Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, kamar yadda dai na saba a koda yaushe, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a wani sabon shirin na Kundin Damben Sarauta, wanda ni Shamsu Shagon Niga nake tabbatarwa a wannan channel din nawa na Shamsu a Shagon Niga TV. Kamar yadda kuka sani, kai tsaye dai kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga da kansa, ba sako ba. Ina jinjina ga dukkanin mutanen duniya waɗanda ke ba da lokaci suna kallon mu, masu yabawa, masu jinjinawa, masu ba da shawara da komai dai. Ina jinjina kuma ina yi kowa fatan alkhairi. Haka zalika masu a tallafa ma wannan shirin ganin ya zo zuwa gare ku, musamman Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji Kamal Katsina. Wannan bawan Allah yana neman Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka. Haka zalika Alhaji Yahaya Baban Yara da kuma Sani Jaman na Sokoto, wanda waɗannan bayan Allah suna ba da gudunmawarsu a koyaushe don ganin cewa wannan wasar tamu ta gargajiya, wato dambe, wacce ita ɗaya ce a tilo a cikin dukkanin wasanninmu na al'ada wadda ke haskakawa. Kafin je ko ina, ina so ne bayani akan cewa lallai shirin da za ku kalla yau shiri ne na shi kan shi auna Dogon Dogo Mai Takwasara a ma'auni na jaruntaka da komai nashi, muga shin yana da qualities wanda zai ci damben a sarauta. Wanda kafin in je ko ina, a tabbas tabbas ni dai abin da nake bayani, a kaf Gurma da babu wani dan wasa guda wanda ke da tabbacin cin wannan damben na sarautar dambe wanda ya kai Dogon Dogo. Balma idan ana magana dambe yanzu, dan tashi dai babu kamar sa. Wannan matashin dan damben za ku ga abin da ya yi insha Allahu da kuma wayannan dalilan nawa. Magana ta gaba shine, kafin in shiga cikin shirin kai tsaye, dukkanin wani dan Gurma da ke kallo na a faɗin duniya yana so ya san wani abu kwara ɗaya. Idan na zo na zauna na yi magana, ni ina magana ne akan abu ne wanda ni dai a iya fahimta ta nake fahimta. Idan kai ka kalla ka yadda ko baka yadda ba, ni wannan ba aiki na ba ne ba, saboda babu wanda ke saka yadda ko wani abu a zuciya banda ga sarki gwani gagar misali Allah subhanahu wata'ala kenan. Ni dai akwai da yaushe roƙon Allah nake, Allah ya sa a cikin zuciyata dukkanin abin da nake ba ni ba ina yi ne don in ci zarafin kowa ba. Haka zalika mutum zai ma text, ai mun gane ka, kai munafiki ne dan Jamus. To amma ni ina da tambaya, shin dukkanin wanda a ke Jamus, idan a harka wasa kai ba Gurmaɗa ne ba, shin ka sabawa Allah ne ko kuma manzon Allah? Yan adam Allah ya yi mu, bai kamata mu mai da kanmu kamar dabbobi ba. Yau idan na ce wani kawai ya bige wani, idan wancan shi ma ya bige wannan, ban faɗi ba zan ina shirin wannan kawai sai ka ce min shi ina yanda wanda ya bige wancan. Ba wanda ya ce bai bige shi ba, babu shi. Don haka don Allah, don darajar manzon Allah, ina nema don Allah kowa ya riƙe girmansa. Dukkanin wanda zai kalli wannan dai shirin, babu wanda ya sa ne ya ɗauko ne ke biya na nake yi. Ina yi ne akan wa'annan bayan Allah da ke kallo, masoyanmu da kuma masu fahimtar mu, kai har ma wanda bai fahimta. Amma me, uwata ba ta ciki, ubana ba na yaya ciki, ban ce kuma dole sai ka yadda ba. Kamar yadda na al'adanci wannan shirin shine, kafin ma dukkanin wasu abubuwa, nakan sa ya ma mutum a bannar da ya rumba gani shin ya cancanta ko bai cancanta ba. To yanzu dai a cikin waɗanda ke buga damben sarauta misali bana, yana da kyau mu ga shin menene tarihi na dambe tsakanin su da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda zan ce mu je zuwa Dogo Dan Zai Kalkala, wanda jiya jiyan nan aka fidda shi a damben sarauta jihar Kano. A wannan damben da kuke gani, a Dogon Dogo ya bige shi ne wannan damben cikin gidan damben Alaba, wanda a yayi ma Dogo Dan da Kalkala kisa, insha Allahu zai kai kisa uku. Haka zalika a damben sarautar da ya wuce ne, ina kyautata zato haka cewar shi dai Dogon Dogo ma shi ya fidda Dogo Dan Zakalkala din daga a wannan gasar. Kuma a Dogo Dan Zakalkala ba ya yi wani damben ma na kuɗi da Dogon Dogo a dai can Alaba, Lagos, inda a can ma dai Dogon Dogo ya bige shi, wanda ko su kaɗai idan za ka haɗa su da wannan, kaga Dogon Dogo ya bige shi, wanda shi bai taɓa bige a Dogon Dogo ba.
Dan dambe na gaba shine a daga cikin manya-manyan waɗanda ake tunanin za su ci wannan damben gasar, wato Dogon Messi, wanda shi ma a wannan damben da kuke gani Dogon Dogo ne ya bige shi a cikin garin Marabaya. Duk da kisan, idan kuka duba za ku ga cewa ga shi ga yadda yake, inda shi Dogon Messi yake wani conflict. To dai wannan dai kenan. Haka zalika matashin ɗan dambe wanda tauraro ta take haskawa, Shagon Babba, shi kan shi kuma Dogon Dogo ne ya fidda shi a damben sarauta wanda ya gabata a nan cikin garin Kano, wanda kowa ya san da a wannan kuma ya bi Shagon Bare-bare, wanda shi kashi yana cikin wannan damben sarauta wanda an sa mai dambe ne da Sangom. Hai jama'a, Allah ya sauwaka. Sangom, Shagon Bare-bare, la ilaha illallah. To shi dai Dogon Dogo ya mai kisa na takaici a nan cikin gidan damben a Kano din, inda da kan shi ya ji duka ya je ya dafa. Haka zalika Dogon Dogo ya bige wanda yana daga cikin waɗanda ni dai nake kyautata cewa za su can damben sarauta, shine Junior Ramadan, wanda da wannan damben an fafata shi ne a cikin gidan damben Lagos, wanda shine damben ƙarshe na shekarar can gab da zuwa azumi, wanda an gabatar da shi ne a cikin gidan damben Alaba na Alhaji Aminu Kaura Goje, wanda wannan kisan ma zai baka abun mamaki, saboda shi Junior shi ya kawo duka kuma shi ya faɗi. Ya bige a Sha'aban Baran Isa Kasa, shi kan ci a jinan dai cikin garin Kano, wanda shi ba Sha'aban idan fa aka zo ɓangaren kudu ina kyauta zaton cewa shi ne na farko wanda ake tunanin zai iya wani abu nan. Shi ya so da Dogon Dogo ya so ya gyamar dogon kafa ba tare da taɓi ba ya faɗi. Wannan kisan zan iya cewa dan ne kawai. Wannan kisan ba na so na sanyo shi ciki, amma zan saka shi ciki, inda aka bigi hannun a yi kullum hannun kari ya faɗi, wanda ya faru ne a gidan a damben sarauta da ya gabata. Gaba kuma sai rigiji gwabji, la ila illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wujuji mugunyar jifa, jefe na baya, jefe na gaba, gamji sha sara, ana sare ka kana to makiyanka na kinka suna kuka. Wato Alasan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda, wanda a lissafi Dogon Dogo ya mai kisa uku ne, yayin da shi bai bige Dogon Dogo ba, wanda wannan damben na daga cikin wanda an buga shi ne a nan cikin garin Marabar Nyanya, wanda a ina kyautata cewa wannan damben yana daga cikin ɗan damben da dukkanin wani masoyin Jamus, dun ba Alasan ba, Jamus ya ji takaicin wannan kisan, saboda ko 'yan kallo sai da aka kai alal akalla ƙarfe 5 na yamma wasu suna zaune sun rasa a me ke yi musu a daɗi da aka ma Alasan kisan nan, wanda dubar cewa ba a cika yi ma Alasan irin wannan kisan ba. Kwatsam kuma ta haɗa su a daidai ranar ajon shi Dogo Mai Takwasara, inda Alasan ya bige shi ya je idawa, Dogon Dogo ya turo shi da hannu ya faɗi ya bige shi kenan, an ba da wannan kisa. Haka zalika dai ya bige Sungumi ba a da ɗaka sai da cuka Ali Kanan Bello, la ilaha illallah, girgwa mota yaƙi. Wannan dambe ya mai shine a cikin gidan damben Sokoto, kamar yadda kowa ya sani, wanda to fa a nan za a iya cewa wallahi Dogon Dogo ya ƙare komai, saboda me? Ya ci wa ya ci ƙane, ya bige Ali Kanan Bello, haka zalika ya bige Musan Gyalen, wanda wayannan dai wayanda duk ke cikin gidan damben sarauta na bana, wayanda a Dogon Dogo ya yaƙi da su kenan, wanda banda su a su dai ne wayannan dai wayanda a Dogon Dogo ya bige, wanda suna cikin damben sarauta na bana. To yanzu bara mu je mu ga kuma still dan bayyana tashe da kuma jaruntaka ta Dogon Dogo, bare mu ga kuma suwa da wane ya bige wanda ko ba a cikin damben sarauta ne ba, wanda ake ganin cewa sun kai, wanda zai ba ƙara ba da tabbaci cewa Dogon Dogo yana iya cin damben sarauta. Dan damben da zan fara da shi na farko shine an Aliyu Ɗan Shago, inda Dogon Dogo shi ya fara bige Dogon Dogo, amma Dogon Dogo ya rama inda ya mai ya bige shi. Haka zalika kuma ya ƙara mai wani kisa wanda ake kenan yanzu 2-1, wanda wannan dukkanin su an ne a cikin gidan damben Marabar Nyanya, wanda ɗan Aliyu Ɗan Shago, dukkanin mai kallon dambe daidai gwargwado, idan dai ba daga bayan da ya fara ba, ya san jaruntaka shi ɗan Aliyu Ɗan Shago, wanda gobe zan gabatar da shi ma akan shi da shi da a kuma ɗan Alin ba ta isakka, haka zalika da Garkuwan Cando, insha Allahu gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Muna raya, wanda wannan kisan da kanshi shi Dogon Dogo ya je ya tadda Ɗan Aliyu, wanda wannan ba ƙaramin abin birgewa ne ba. Haka zalika Dogon Dogo ya bige Sakwara na Shagon Abu a cikin gidan damben jihar Sokoto, wanda shi kan shi Sakwara, duk wanda ya san shi a duniyar dambe ya san cewa dan dambe ne wanda hannun shi ya daki a ya bige Mai Takwasara, ya bige Garkuwar Cindo, ya bibbige Bahagon Mai Takwasara kisoshi masu yawa. To wannan dai a Dogon Dogo ya mai shine a cikin gidan damben a Sokoto, wanda dole ka jinjina mai a wannan. Haka zalika ya bige Bahagon Uwando, wanda a lissafin mutane wannan ba ma wani abu ne ba, wanda kuma gaskiya ne, dubar cewa Bahagon Ondo fa abokanan damben su Dogo Mai Takwasara ne da su Bahagon Mai Takwasara, wanda mutane ke ganin shi za su ma yaba ma a wannan lokacin ba Dogon Dogo ba. Ya bige a Dogon Mamman shi ma dai a nan dai a afuwan, ba Dogon Mamman nake so in ce ba, ya bige Garkuwar Dutse a gidan damben Marabar Nyanya, wanda Garkuwar Dutse yana daga cikin 'yan damben da da yawa sun yi tunanin cewa su za su iya riƙe duniyar dambe, amma a yanzu kuma abubuwan sun zo tare da a jarrabawa, wanda Dogon Dogo ya bige shi a cikin garin Marabar Nyanya, wanda ni Dogon Dogo yana bani wani mamaki da idan yana dambe shi fa Dogon Dogo bai da issue da cewa wai bahago kake, kamar yadda wasu ke samun matsalar cewa wai ba su iya damben bahago ba kuma kamancin haka. Dogon Dogo, duk wanda ya san shi ya san cewa ba wai tsaba iya dambe ce ba, a'a, jaruntaka ce da ƙarfi, amma ba wai iyawa ke sa Dogon Dogo yana kisa ba. Wannan kenan. Sai kuma 'yan dambe daga waɗanda Dogon Dogo ya bige a baya, wanda kafin in je can akwai matsala ƙwara ɗaya da na ce tabbas tabbas, amma dai ba ta tabbas, shine Dogon Dogo a wannan shekarar tun da aka dawo sallah, wanda an yi tunanin dole dambe za a ci gaba da bugawa Dogon Dogo a yi kullum Jiniyo da Alasan, sai dai kuma abin ya zo da wani sauyi daban, shine Dogon Dogo bai zauna a gida ɗaya ma da Alasan ba, ba su ma haɗu gidan dambe ɗaya da Alasan ba tun daga damben su a na ƙarshe. Haka zalika baka ga damben su da Jiniyo Ramadan ba, ko Alƙanan Bello, ko a kullum, wanda wa'annan suke cewa a'a, ai Dogon Dogo ya samu matsala ne, shine dalilin da yasa ya tsere a nasu faɗar ya koma can, wanda a ni kuma ina da magana a kai. Duk da dai tabbas tabbas dukkanin wani ɗan dambe gwarzo wanda ake ji da shi, wanda za a iya tunanin yana iya wani abu a wannan shekarar dai, to babu gaskiya wanda Dogon Dogo ya bige. Balma da yawan su bai ma haɗu da su ba, balantana har dambe ya haɗa su kuma ya bige wani ko a bige shi. Wanda ya kamata mu ga shin a can da ake magana Dogon Dogo ya zauna a can cikin garin a Lagos, shin a can ɗin Dogon Dogo dawa dawa ne Dogon Dogo ya bige wanda mutane ke nasa wannan? Bari mu tafi dai. Ya bige Garkuwar Dutse a cikin gidan damben a Alhaji Aminu Kaura Goje, national chairman da ke cikin garin Lagos, wato Alaba, wanda kamar yadda na faɗa muku ma ba da jima ba, na yi muku bayanin cewa shi dai Garkuwar Dutse an yi gaskiya mutane da yawa sun yi tunanin a yanzu shi ne bakudin da zai iya tsayawa wanda babu wanda ya isa ya sa hannu ya ɗaga masa. Sai dai me, wasu abubuwa sun zo suna faruwa wanda abin zai baka a mamaki, da wanda ya kamata ya bige shi da wanda bai kamata ya bige shi ba, a duk yana bige shi, wanda wannan kuma rayuwa ce, wannan jarabar ba za ka iya dama kwaɓe ta ba. Na gaba akwai Shagon Kosi Layi, wanda amma shi wannan an yi wannan damben ne a cikin gidan damben a Sokoto, a wani ɓangare ne kwara ɗaya na dawo da shi na ɓangaren waɗanda Dogon Dogo ya bige ba a garin sarauta ba. Dogon Dogo ya sake bige Shagon Kosila duk dai a nan cikin garin Sokoto, inda a shekarar ta wuce dai Dogon Dogo ya yi ma a Shagon Kosilaye kisa ɗaya, insha Allahu za su kai kisa huɗu ko biyar, yayin da har zuwa yau Shagon Kosilaye shi bai taɓa bige a Dogon Dogo ba, wanda wannan dambe an shi ne a cikin garin Sokoto. An la haula wala quwwata illa billah, Allah mai da komai sauƙi. Abin bai tsaya nan ba dai, Dogon Dogo ya buge Musa Alƙanan Bello, kamar yadda na gaya muku a wancan lokacin, na ce muku ya ci wa ya ci kane, wanda wannan damben an shi ne a Cikin garin a Sokoto, inda shi Dogon Dogo Mai Takwasara ya yi ma Musan Gyalange kisa biyu, wanda wannan shine a kashe-kashen da Dogon Dogo ya yi mai. Shi yasa kuka ji na ce Dogon Dogo a ya ci wa ya ci ƙani, wanda still suka sake damben da shi Dogon Dogo da Dogo Mai Takwasara Musan Gyalange, inda shi ma Musan Gyalange ya yi ma a Dogon Dogo kisa ɗaya, wanda shi ma da dunnan dai ne a gidan damben Tambuwal a ɗan Sokoto da ke ta cikin garin Sokoto, wanda yana daga cikin gidan damben da za su fara wata gagarumar a gasa wadda ba a taɓa yin irinta ba a tarihi. Ya bigi Shagon Na Dada, wanda dukkanin wanda ke kallon dambe yanzu ya san Shagon Na Dada ya kai jarumi, wanda wannan a fishin na gidan damben Argungu ne, inda aka sa damben motar mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato Ƙauran Gwandu, inda ya bige a Shagon Na Dada. Wannan ba ƙaramin abin jinjinawa ba ne ba jama'a, idan dai har ba ku a sani ba, saboda Shagon Na Dada ba ƙaramin masifaffen ɗan dambe ne ba. Ya bige Dogon Sisko, wanda shi kanshi yana daga cikin wayanda ake kawowa cewa za su iya bige Dogon Dogo a ko'ina, wanda kuma hakan ta bayyana a taka damben su. Sai dai kun san Allah baya da dole, daga ƙarshe dai Dogon Dogo ya bige shi, wanda shi ma wannan fa wani abin a jinjinawa ne. Sai dai kawai mutane abin da suke faɗi cewa Dogon Dogo ya bar damben nan ya je ya lafe ne wuraren Lagos, saboda yana jin tsoron a rama kashe-kashen da aka yi masa. Wannan shine final wanda Dogon Dogo ya bige Bahagon Jamilun Bangidu dai a nan cikin gidan damben a Argungu, inda a ranar da aka yi wannan damben kaɗai ya rage shi Shagon Niga ya sha kashi wurin mutanen Argungu, inda dai Dogon Dogo shi ya bige shi ya ci wannan motar a cikin garin Argungu. Wanda jama'a, wannan shine bayani na. Wallahi Dogon Dogo kaf kaf a Gurumada babu wanda ke da kashi 1 cikin 100 wanda Dogon Dogo yake da su wanda za a iya kyauta mai damben sarauta. Wallahi bai da kashi 1 cikin kashi 10. Wannan damben final ne fa, daga ƙare shi ne Dogon Dogo ya ci motar a can. Bara mu ci gaba da waɗanda Dogon Dogo ya rige, waɗanda aka ce shi ne ya tsere mai can, wanda ni kuma a kamar ina da tantama a kai, amma za ku ga magana ta. Wannan dai a Dogon Dage ne a wanda ya mai wannan kisan ne a cikin garin gidan Alaba can dai, inda aka ce ya tare din, inda ina kyautata shi Dogon Dage, ina da kyautata zaton cewa ba ma ya cikin gasar a sarauta ta damben bana. Haka zalika duk su Shagon Kosila ba sa ciki. Da yawa waɗanda ke nan gaskiya a dai wannan shekarar babu wanda misali Dogon Dogo ya bige. Ya bige Shagun na Jafar Kura, wanda a janye magana shi komai shi kan Shagun wannan damben idan dai ya bige shi, ban ga abin murna ba a wannan damben, saboda Shagun shi ma fa yana daga cikin abokanan damben su a Dogo Mai Takwasara da Bahagon. Ba fa ina da yana a Dogon Dogo Mai Takwasara ne ba, abin da ma nake faɗi cewa Dogon Dogo Mai Takwasara a kaf damben ma babu wanda ya kai shi tabbaci ne ya ci dambe a kowane irin ɓangare ne. Wanda ya bige Garkuwar Dutse ba kisa ɗaya ba, kamar yadda daman na yi muku bayanin cewa ba kisa a ɗaya mai ba, a nan dai cikin garin gidan damben a Aminu Kaura Goje da ke cikin gidan dambe da ke garin a Lagos Alaba. Haka zalika a ya bige a mai ƙarhin Shamsu, sorry, mai ƙarhin Shagon Mada a nan da cikin gidan damben Alaba, wanda wayannan damben da nake lissahuwa ko a cikin masu kallon damben yanzu ba wai kowa ya san shi ba, wanda wa'annan su ne su kuma mutane suka zaunar da cewa ya lalace ne, wanda akwai wani bayani kamar yadda na gaya muku wanda nake a ɗauke da shi. Dogon Dogo ya dambe da Dogon Mamman, wanda amma Bahagon Wando ne wannan ya bige a Dogon Mamman, tunda ni dai akan goma wallahi wannan ba dambe bane ba, keja ce, wanda mutane ma suna tsoratan ma Dogon Mamman. Ka duba kaga ba duka ba komi, kawai je mugu faɗuwa. Wannan ya bata mutane rayuwa sosai, musamman masu kallo na ɓangaren Jamus, inda suke cewa bai yi musu adalci, shi da ke da suke ga yana da quality din da zai iya biya musu buƙatar su, amma Ya zo ya wannan damben, wanda ni kenan na ce wallahi wannan ba dambe bane ba, ke jaci. Ya bige a shagon Shamsu mai ƙarfin Shamsu, wanda shi ma ba fa kowa ya san wannan ɗan damben ba, amma fa karfan ɗan dambe ne kuma matashi, wanda shi ma dai a nan cikin gidan damben a Alaba Rago ne, kuma ya sake bige Dogon Dage. Duk dai fa a nan inda shi Dogon a Dogo ya tare a wannan kakar, wadda har yau kaf bai yi dambe da abokan hamayyarsa da waɗanda ake ganin sun kai ko ƙwara ɗaya ba, balantana ma a yi maganar ya bige wani ko bai bige shi ba. Haka zalika ɗan Yalon Skido ba ɗan dambe ne, shi ganin tsohon ɗan dambe ne wanda a ƙoƙari yake dambe da shi Dogon Dogo Mai Takwasara, amma ne wallahi tallahi shi dai zaka ce ya ƙoƙari ya bige Dogon Baura, shi ma dai a cikin garin Sokoto, wanda Dogon Bora daidai gwargwado yana ɗan dai ba da tashi gudunmawa, wanda shi ma dai dukkanin wannan jinjinawa ne ga Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda a koyaushe na gaya muku cewa ni mafi yawan a yanzu ina jinjina mara. Dalilin da yasa na ce a Dogon Dogo ban yadda cewar Dogon Dogo ai damben shi ya ƙare ne ba komai. Dalili ko shine wannan damben da ya da ɗan Alin Bata Isakka a cikin gidan damben jihar Sokoto, wanda tun bayan sallah ina kyautata zato na cewa shine damben shi na farko, wanda ya ba ɗan Alin Bata Isakka kashin da wallahi tallahi in banda ɗan Alin Bata Isakka bana tunanin ko Garkocin Do zai iya ɗauke wannan balbalin bala'i, saboda kai ka san Dogon Dogo duk yadda ake kiran mai ƙarfi ya kai, wanda wallahi tallahi Dogon Dogo bai iya dambe ba, amma kuma ya fi kowa haɗari, kuma wallahi ya fi kowa jarun takarda zai ci damben sarauta, wanda ko a shekarar ta wuce damben sarauta na fa wannan bayanin abubuwa wanda a shi a Dogon Dogo ya ajiye, wanda nake bayani akan su da nake cewa yana da wasu abubuwa a yanzu wa'anda a kaf damben sarautan ma ba wai ɓangaren Jamus ko Gurmaɗa ba, a'a, kowane ɓangare ya fi kowa cancantar da ya ci. Shine tun damben sarauta da fada aka bige Dogon Dogo last year final da Alƙanan Bello, har yanzu fa Dogon Dogo bai faɗi ba. Duk da dai Dogon Dogo ba ɗan dambe ne ba wanda ya cika dambe ko da yaushe, saboda akwai lokacin da aka fito Dogon Dogo ma yakan yi wata 2 bai yi dambe ba. Wanda ni dai abinda zan ce, abinda na gani shine nake a bayani a kansa. Na ma ina kuma ta ko da yaushe mamakin cewa idan ta haɗo Dogo Mai Takwasara ko Dogon Dogo da Autan Mamman, duba da cewa kowa na girma wani ba a dambe, a damben sarautar nan mai zai kasance ba mu sani ba. Allah shi ya ba wa kansa wannan kisa. Ka duba dukan da ya ma ɗan Alimbata Isakka, wanda ba wai mutum ɗan adam irin haka ba, gaskiya ko ƙarfe ne ko gina ya kamata a ce ya faɗi. Inda ɗan Alimbata Isakka ya ɗauke wannan, wanda wannan ke sa ba za ka ce da Dogon Dogo ya lalace ba, ƙarya kake. Dogon Dogo a damben shi, wannan shine damben shi da kuma faɗuwar shi ta ƙarshe, kamar yadda na yi bayani tun ɗazu. A damben sarauta final ne wanda bayan da shi Ali Kanan Bello ya bige Dogon Dogo, inda a alƙalai da kuma aka tabbatar da cewa ba kisa ba ne ba, inda aka dawo sai dai me kasan ta Allah ita ce daidai, ta kowa shirme ce. Allah baya da dole kuma shi ke da tabbas. Aka bige a Dogon Dogo. To tun daga wannan lokacin fa har zuwa yau da nake magana da ku ba a sake bige Dogon Dogo ba. Dogon Dogo yana kan hanyar aji tarihi ba ƙarami ba na ɓangaren rashin faɗuwa. An saka mar wasa wanda amma da yayi yanzu bai buga wasarsa ta damben sarauta ba, amma dai ina da yaƙinin cewa zai buga ta ba da a jimawa ba insha Allahu, kamar yadda ni dai nake gani. Wanda a jama'a masu kallon mu, wannan dai a nan zan tsaya, wanda da ƙarshe zan ce ina yi kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, Allah Ubangiji ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasance da mu ya an jima dan ganin wani kuɗaɗɗen shiri. Wanda daga ƙarshe kamar yadda na ce muku, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yan an jima idan aka dukkanin damben da aka buga, kamar yadda na yi muku alkawari tun jiya, to jama'a, abubuwan ne sai a hankali. Akwai shirye-shirye waɗanda na shirya su, wallahi suna da yawa, amma saboda yanayi na rayuwa sai dai na yi kaɗan kaɗan. Wanda a ni dai bayani na tabbas Tabbas wallahi kaf gam damben Gurmaɗa babu wanda za ka samu tabbas cewa zai ci damben sarauta kamar shi Dogon Dogo. Idan kuma ka cire Dogon Dogo, zan iya cewa Sangon. Duk da cewa shi Sangon an bige shi a wannan lokacin ba ɗaya ba, ba biyu ba, misali Dogon Messi na wage ne Silaka ma, amma dai gaskiya babu wanda ya kai Dogon Dogo cancanta. Wanda kuma ina godiya, ina jinjina ga dukkanin masu kallon mu, kuma 'yan Gurmaɗa, dan Allah ku riƙa hankuri da wasu abu, amma ku ci gaba da zagi fa,